Arewa Rediyo mai sauraro, barkanmu da dawowa daga sashenmu na talla. Muna cikin tattaunawa game da waɗannan shawarwari da dattawan ƙasa suka bayar, wanda ake ganin cewar kamar suna a matsayin jan hankali domin a nusashe da gwamnati ta san cewar akwai matsala.
Kwarai da gaske.
Akwai matsala ko?
Kwarai kuma kamar inda na ɗiga aya akan batutuwan da suke dabaibaye alakar mu ta diplomasiyar duniya da manyan ƙasashe masu ƙarfi, wanda dama su sun gini ne akan exploitation. Siraja Sa'idu Kadiri jiya yake tambaya ta, ya ce wai ya na ce exploitative, yana son ƙarin bayani. Na ce a ai shi exploitation ai kamar tsarin yadda kaska take rabar mai jini ta zuƙe mai ne, shine exploitation na kwakulewa da kwakurewa. Kuma inda yau ni personal consultant ne na General Abdulsalami Abubakar, a matsayin shi na uban ƙasa, yana cikin iyayen ƙasa, da abin da zan ba da gudunmawa in ya nema daga gare ni, sai in ce ina ganin, Your Excellency, abin da ya kamata a yi in katin kari shugaban ƙasa mai ci, tunda ku kuna da idaniya za ku kalle su ku faɗa abin da kuke gani ya yi daidai ku faɗa, an yi aiki da shi ba aiki da shi ba dai ku dai kun ba da. In ce kai ƙoƙarin da za ka yi ka fitar musu da kwaɗayin alaƙa mai zurfi tsakaninsu da mutanen da ake kira neo imperialist, irin waɗannan manyan ƙasashe na Western world, na duniyar yamma, waɗanda alaƙar mu ta basussuka da su tana mai da hannun agogo baya, don duk wasu tsare-tsare da suke zo mana da shi ta fuskar diflomasiya ba wanda ci gaban mu zai tabbata ba ne akan lokaci. Da sai in ce ka gaya masa idan alaƙar mu ta ragu sosai, muka daina dogaro, bangon bayan Najeriya jingina da bangon bayan ƙasashe na yammacin duniya akan bukatunmu, in aka rage, ai wanda duk yau inda duk magana nan da ake da magana wai ku cire subsidy da magana a rage darajar naira, inda ba mu ɗauki kokon bara muka tafi IMF ba ko World Bank ko Paris Club ko London Club ba, duk wani Western creditors waɗanda suke ba da bashi da ba su isa su sa mana waɗannan sharaɗan masu kalle mu ba. In ce, Your Excellency, abin da ya kamata ya yi a duba a nuna yau duniya sabon tsarin tafiyar da diflomasiyyar duniya ya buɗe frontiers na ƙofofi da yawa na ƙulla alaƙa wanda ba sai da su kawai ba. A kwadaita masa maganar batun BRICS ɗin nan da mutum maganar ƙulla alaƙa da ƙasashe irin na Sin kamar China, yadda su in aka duba tsarin yanayin tafiyar da alaƙar diflomasiyyar su da mu ya bambanta da irin tsarin ƙulla alaƙar tafiyar diflomasiyyar mu da ƙasashen
Kwanan nan ya dawo shugaban ƙasar daga Sin ɗin ba?
To kin ga, to tunda haka din ne da ya dawo daga ƙasar Sin ɗin, to sai shi former president ɗin ya ce, to ka je ƙasar Sin, ƙasar China, ka haɗu da irin su a shi shugaban ƙasar China Xi Jinping. Na tabbata kun yi kware-kwaryar sanya hannu a MOUs, a yarjejeniya ta fahimtar juna tsakanin ƙasa da ƙasa da dukkan wasu da alaƙa da ta shafi bilateral interest na buƙata tsakanin ƙasa da ƙasa. Mu riƙe abin a matsayin sabon scope ɗin da za mu canja alaƙar mu, saboda ai dangantakar diplomasiya ba gado ba ce ba. Saboda haka ka iya ƙoƙari a duk lokacin da ka ga wani abu da ya zame maka tarnaƙi, tun da dama ita diplomasiya ai ɗoruwa take akan doron buƙata da interest. Inda ka ji ba daɗi, to sai ka yanke alakar ka. Ai karewa ma akan yanke alakar gabaki ɗaya idan abubuwa suka cushe a guri da ai akan samu saɓani tsakanin ƙasa da ƙasa, a ce mun janye jakadunmu ma da suke ofishin jakadancin mu da suke ƙasa kaza, su ma su ce to mun yi recalling ɗin namu, sun dawo gida. In aka zo kamar an rabu kenan, ba za a sake haɗuwa ba. Da an koma an yi nazari a teburin sulhu, an duba madubin dubarudu na diplomasiya, an gane a inda gizon yake saka, in an yi gyaran alakar ai tana koma. Sai ki samu ƙasa da aka ce an shekara 50, 60 da yanke huɗa, kuma an dawo da hudar. Ai ita diplomasiya, na sha faɗa saboda ɗalibanta su gane, ita ta ta'allaka ne akan bukatun ƙasashe guda biyu, kowa ya kare haƙƙin kowa. Ka dubi interest ina, in dubi naka. Ka dubi inda muke da abin da muke ganin zai mana amfani a tsakaninmu. In kuma akwai an samu abin da yake da alaka da rashin babu daidaito, to kowa sai daga kara ya ce akwai lama a wannan guri. Diplomasiya zama ne da ake kallo da ƙasa da ƙasa suke kallon kansu, wace irin alaka ta dogaro da kai za su kalla ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, ta fuskar cinikayya, ta security cooperation na irin ba da haɗin kai ta fannin tsaro, ta musanyar ilimi da fasaha da basira. Duk wannan.
Yana ɗaya daga cikin dalilan da ake kafa duk wani diplomatic mission a duniya, a inda ake kulla alaka tsakanin ƙasa da ƙasa, duk sai a nuna, sai a duba. Ai duk inda kaga cewa baka da fita, nemi inda kake fita. Ko ƙofa ce kaga ta gagara ka fita, ga wata ƙofa mai sauƙi can da wannan ƙofar ka fita ta inda zaka fita.
To idan kuma ita ƙofar da ake nema a fita ba taka bace personal, kai taka tara ɗin kanka, ta mutanen da kake wakilta ce fa, kaga tana buƙatar a yi mata shigifa mai faɗi wadda za ta ishi kowa ya wuce.
Kwarai da gaske. To ai fitar ka kai a matsayinka na shugaba ɗin da aka ce ka fita, ai saboda kai ƙasar kake wakilta, ƙasar kake shugabanta, gundarin miliyoyin da nauyin sa yake kanka, kaman allabta maka su a wuyanka ne, ka ruga a guje ka tsallake wani saratsi. In ka tsallake su suka tsallake, in ya yanke ka faɗa ciki gaba ɗaya za ku yi zubar gari da su.
Mita 93.1 masu sauraro, a waɗannan batutuwa kenan. Za mu ji kuma wani irin maitani ta fada shugaban ƙasa za ta mayar game da wannan jan hankali da aka yi mata. An ce wai da na gaba kan ga zurfin ruwa.
Kwarai da gaske, ƙwarai ko.
Al'amura kamar yadda ake gani ba sa yi wa mutane daɗi. Wasu suna ganin cewar kamar da alama fa ƙasar nan sai an sake zama. To amma zai yi kyau a ɗan yi 'yan nasiha cewar duk waɗannan abubuwan masu wucewa ne, babu wani abu wanda yake zama dawwamamman al'amari.
dawwamamme, Sai ikon Allah.
Sai ikon Allah.
Kwarai da gaske.
Akwai wani da na ga yayi rubutu, kawai ya rubuce ce shi ma wannan mai wucewa ne.
Kwarai da gaske, komai mai wucewa ne.
Yawanci mutane sun ɗauki abin kamar ta zama damuwar kai a gare su. Kana ji da kanka, kana ji da iyali, kana ji da yau da gobe, so kuma al'amuran da suka shafi gudanarwa na gwamnati ko kuma na wasu masu riƙe da madafin iko, kamar yadda su su zama damuwar ka, ka ƙara wa kanka lodi kan lodi, laftu kan laftu. Yanzu yanzu sai a ce bawa ba lafiya, yanzu yanzu sai a ce bawa babu.
Yanzu muka ba da misalin wani.
To kuma mecece mafita wa ba shi ga irin wannan yanayin da ake ciki? Shugabanni su ce a yi haƙuri, magabata su ce a yi haƙuri, kai ma da za ka rufe kanka a ɗaki haka za ka ce wa kanka kai haƙuri. Shi haƙurin nan ya mutum ya bawa zai yi da shi?
Mafita nan shine, da ka ɗauko rayuwarka baka san wahala ba, abubuwa sukan zo maka da sauƙi. In kika duba al'adu na kaka da kakanni, tuwo bai zama abin tutiya ba.
Gaskiya ne.
Da iyayenmu, ko mu da muna yara mun taso mun gani, da makoci da makoci, da mai gida daga gefe, da mai gida daga ɗaya gefen, da mai gida daga kudu, da mai gida daga arewa, daga gabas, daga yamma. In an yi sallar isha'i, bisa ga al'ada birni da ƙauye al'ada iri ɗaya ce a ƙasar Hausa. Kowa yakan fito da abincin da Allah ya bashi ya huwace masa, tuwon gidan shaci. In an zo cin abincin ma ba wanda zai nuna ai na gidan wane ya fi daɗi. Wanda ma ake ganin bai kai na ɗayan ba, shi za a fi kwarzanta a ce ni na daɗe ban taɓa jin miya mai daɗin irin wannan ba. Sai a ce ɗan kare shi daga gefe ya yi santi, saboda hankalin duniya yana kwanci, mutane suna cikin sa'ida. Ciwukan zamani waɗanda yanzu suke bayyana ai suna da alaƙa ne da yanayi na canjin rayuwa da yadda al'amura suka canja. Saboda ita damuwa da pressure da depression idan yi yawa da matsin lamba da tunani, su suke sha a ce wani abu ya faru. Sai ki ga wai yanzu misali ana ba da labari sai a ce wani yana shiga ban ɗaki kawai ya faɗi ya mutu. Babu haka kawai, akwai dalili, akwai abin da ya dame shi, wanda a zamanin da ba a cika jin irin waɗannan ba. Abubuwa sukan faru. Yanzu na taɓa gaya wani mutumi na, akwai manda bakanike, na taɓa gaya masa, nake ce masa manda ce na an bashi, na ce yanzu inda duk wani da ka sani mutum ɗan Najeriya ya je a mai general check-up a asibiti, da wuya ba a same ka da ciwo ba.
A caje ka, na'ura ta caje ka ko?
Na'ura ta caje ka tun daga sama har ƙasa, ko ina a bi diddigin duk irin wani ciwo da yake hawan ruwa,
Hawan ruwa, hawan siga, hawan gishiri, hawan waye,
hawan wane ne, hawan abun nan, wanda da a duniya ta jin daɗi iyayenmu ba su san menene hawan jini ba, menene ciwon siga. Duk in ka kawo irin wannan misali, saboda nau'in cimakar ma da ake ci ta bambanta da irin Kwashe-kwashen da ake daga ƙasashen duniya, abubuwa daban-daban da muke zuwa mu zuba su a matsayin abincin, ba mu san illar da ke tattare da ita ba. Duk da zamanin da bai zo da irin wannan ba. To kuma waɗanda suka ji daɗi, sai aka wayi gari zaka ga mutum yana da dukiya, yana da arziki, arzikin ya kasance babu, daɗin ya kasance ya wuce. Kuma dama a abu biyu mutum ko ya ki ko ya so sai ɗaya ta faru. Ko da arziki kake da shi, ko ya yi tudun dala, abu biyu sai ya faru: ko arzikin ya ƙare ya barka, ko kai ka kare ka ba arzikin.
ka kare
Dole sai an yi da dan adam bai taɓa dawama a doron ƙasa ba. To a yanayi na tsarin yadda juyin zamani ya zo, in ka yadda cewa za ka tafi da zamani, kin san duk mutumin da bai yadda ba zamani ya canja masa, ko da yana da daula ya ji daɗi, ko da yana kashe kuɗi a gidajensa, ko da kullum abinci mai nama, abubuwa na alatu a gidansa da shi da iyalinsa da 'ya'yansa da matansa ba sa yanke masa. Da juyin zamani ya zo canja alƙiblar, hakan ba zai samu ba. A riƙe kambun tafiyar da haka, me ya kamata a yi? In dai baka yadda da juyin zamani ba, baka yadda da zamani ba, to za a wayi gari abubuwan za su canja, shi zamanin zai canja ka. Yanzu yau an waye gari idan da riga kake burge mutane, daga lokacin da damar da ta baka kake burge mutane da rigar, damar ta ƙare, ko ka riƙe madafu irin na iko, ka riƙe madafu a gwamnati, kai kuɗi kullum ba sa yanke maka. In ranar da aka ce damar babu ita, kai babban abin jin kunyar ka shine ka ji kunyar duniya, saboda kada a gane cewa ai wane yau yanzu, kamar yadda a zamanin ake cewa ya faɗa kwata. In ka faɗa sai me?
Da kana sa boil.
Da kana sa boil.
Yanzu kuma ka koma fafilin.
Eh, yanzu ka koma.
Ya koma farin alawayyo.
Ya koma wanda ya kama da lafafa. To an wayi gari kuma idan baka yadda da cewa idan kiɗi ya canja Dole rawa ta canja, to kai kuma zaka canja din koda baka shirya ba.
dole rawa ma ta canja. To amma ka san wani lokacin kamar a insaniya ta ɗan adam yana da wahala farar ɗaya mutum ya sauya yadda tsarin rayuwarsa take. Ya danganta da mutum. Wani yana iya gaya wa kansa cewar to fa an shiga wata dama ta daban, ba irin ta da ba, sai kuma a ɗore kawai. Wani kuma sai ya ɗauki lokaci, anya ni ne? Kai, ba ni bane. Da gaske ne? Kai, ba da gaske bane. A'a, wani ma sai ya falla kan samari ko an falla mai, sannan zai dawo hayyacinsa ya gane cewa lalle fa annabi ya fako. To irin wannan abin na mutum mayyaze tsakanin abin da yake da a damarsa da kuma abin da yake a yanzu a da ya kubce wa damarsa, a kuma ɗorar da rayuwa, shine yake nake ganin kamar ya zame wa mutane kamar ɗaukar dalaba kanmu.
To ai
Kuma sai ya haɗu da ga babu, ga rashi, ga zafin gari, ga zafin aljihu. In an ratsa zuciya wani ma shi shi kaɗai dan ba ike da kansa.
Kwarai da gaske, ku tafi yake kai.
Shi shi kaɗai a tsakanin tunanin iko a'a, wallahi dan ba ike.
Kwarai da gaske. Eh, ƙwarai da gaske. To ai dama ita duniya ai tana da sauƙi, DJ. In kuma ka tuna akwai wanda tun da yake bai taɓa ratsu zamanin da zai ci ya ji daɗi a rayuwarsa ba.
To kaji.
Amma kuma ya haƙuri. Komai mai wucewa, kamar yadda marubucin da kika karanta wata kasida da kika duba a yanzu. Ai babu abin da za a yi shi a duniya ba wai wucewa. No condition is permanent, kamar yadda Turawa suke faɗa, ba wani abu da mai sai da ikon Allah. Kuma za ki ga an waye gari, mun taɓa wata nasiha tsakanin magidanta da ma'aurata a wannan shirin. Na daɗe ban ji nasiha da muka yi ba mai kama da wa'azi, wadda mutane kullum suke kafa hujja da ita. Shine haƙuri da juriya. Yanzu gidajen aure nawa aure ya mutu? Yau kotuna da yawa na shari'a namu na musulunci, in ka je birane da ƙauye, za ka ji matsalolin zaman gida tsakanin ma'aurata su suke dominating ɗin cases da ke kotuna. Mai bin su sai magana ba su suka duk suna da alaka da matsayi na rayuwa da muke ciki. Kuma in ka yi haƙuri da matsayin da Allah aji ka, shi ɗan adam abin da yake so ya ɗauka, kada wani abu ya zame maka barazana a rayuwarka. Duk yadda ka ga halin da wani ke ciki na ɗaukaka, kar kai hasada, ta yashi murna da arzikin da Allah ya masa.
Ta hasadu.
Ya kai kuma kanka ka taimaka. Amma in dai duniyar wani ta tsaya a gabanka, to matsalar goma da goma za ta dame ka.
Don haka shi abin da ake so, kada ka aikata ba daidai ba don ka rayu. Tunda daga lokacin da ka ce baka yadda zamani ya canja maka ba, ka shiga wasu abubuwa da suka saba ka'idoji, ka fada wasu rigingimun da za su yi landing ɗinka a kotunan shari'a, daɗin da bai zo maka ba. Yau kana tunanin kana da case a court number kaza, magistrate number kaza, shari'a court number kaza, upper shari'a court number kaza, yan sanda daga wani division ko daga
Baba, ya ka taɓa zancen case a kotu? Ga babban case a kotun cikin gida?
Eh, a ai abin da nake nufi, ai babban case din a kotun cikin gida na yadda ka saba tafiyar da rayuwarka, wai rayuwarka baka yadda ta canja ba, bari ka je kai taba abin da ba zai taba ba, ko ka hango abin da ba zai hango ba. Ai da yawa cikin rigingimu da ake samu, sai ki ga mutum yana business, wani ya bashi amana, ya bashi kuɗi, ya ce mu zo mu nemi arziki, mu taimaki kanmu da kanmu. Dije, sai ki samu mutum dama in a cikin matsala ya samu kansa, wai duk irin matsalolin da suke gabansa zai amfani da dukiyar da amanar da wani ya bashi a zo a rufa kai asiri, ya ce da ita kuma zai magance wancan matsalolin. Ta ina hankalinsa zai kwanta? Ai sai ya je kotu.
Wai kamar cewa suke wai rigima wa ta kashe ko?
A wannan duk magana ce, ni ba zan shiga rigimar ba, ni ba zan shiga. Ai wannan hudubar ba ta aiki a irin wajen mu. Dan haka shi dan adam, ka tsaya matsayinka, kada zancen yan duniya Ya ruɗe ka.
ya ruɗe ka.
To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da inda duk za mu tsaya akan kafafunmu kuma mai amfani da dama, shi Allah da ka gani, duk abin da bawa ya samu kansa sai face abin da ya nufi kai same ka. In ƙarshen abin ya zo maka, sanda warakar da za ta zo maka, sai dai a bar mutane suna ta debate, suna ta muhawara. Ni dawa na da nake ganin sa sai ya roki kuɗin da zai dan adaidaita sahu, na gan shi da wata zankaɗe ɗayar mota. Ai dama mai duka ya shata layi ga rayuwar kowa, akwai mataki na rayuwa. Yanda kika san scene a fim, haka rayuwar ɗan adam take.
Daga
Daga wannan sai wannan, daga wannan. Tun kana ɗan ƙarami kana tatata, kana tafiya, kana da girman ka, ka san ka mallaki hankalinka da arziki da tsautsayi da duk abin da zai same ka kafin rayuwarka ta kare, ka tuna a Lauhul Mahfuz yana ciki.
Kenan yanzu ba abu bane wanda zai gagara mutum i haɗiya i kora da ruwa takaicin rayuwa watakila idan ta riske shi. Ba abu bane mai da zai gagara.
Ba abu yanzu Akwai mutanen da an taɓa nuna mu wani mutum, aka ce kaga wancan mutumin bashi?
duk da dai da wahala, amma ba abu ne da zai gagara.
Ya ce na gan shi. Dan ma in yi ƙurilla da mutumin ya gota ne, sai na yi saurin sha gaban mutum, sai na kallo shi daga front view ta inda zan kare masa kallo, sai na koma wajen mutumin. Kin san mai harkar jarida akwai sai neman information. Dan ban san ma me yasa ya nuna mun mutumin ba. Shikenan sai ya ce ka gama ganin shi? Ya ce na ce eh. Ya ce wancan tsakanin Ingila da America da Jamus da Zurich da London da ina ne da jin duk ƙasashe, ya faɗi manyan-manyan ƙasashen da idan mai arziki arzikinsa ya kai arziki, business ɗin shi ya kai shi neman arzikin, wani ma yawan buɗe ido ne zai kai shi saboda wadatar da yake da ita. Ya ce ka gan shi yana tafiya a ƙasa, da za ka bi shi har ƙofar gidansa a ƙasa zai taka. Abin da ya zo mun are ne ya ba da yadda na ga mutumin, na kuma ji yadda ya samu daula da duniya a lokacin da yake sharafi. Wato in aka ce in nuna mutumin da ya fi kowa lafiya a lokacin, yadda yake taka ƙasa dingas, Khadija, wannan mutumin zan nuna. Watakila saboda akwai waɗanda duk irin damuwa da ta same su a rayuwa za su iya haɗewa. Akwai wanda zuciyarsu ba ta karewa. Akwai wanda suke da ƙarfin tawakkali da ikilasin da suka yi da cewa Allah da ya mai da su halin da suka samu ɗaukaka, ya dawo da su, ya ƙwace ɗaukaka, ai tasa ce, bayarwa yake, kamar hula ce, ni'imarsa ce, yawo yake da ita a cikin bayi. A lokacin da ya so ya ba wannan, ya cire ya ba wancan, yau gare ka, gobe To haka rayuwa take.
ga waninka.
Duk wannan abubuwa ne na san masu saurare za su ce yau Khadija da Bash sun koma wa'azi.
To kenan yanzu ga misali magidantan da aka saba bushasha da matayen da suka saba girka da buge, idan komai ya sauya yanzu, ba mutuwa za a yi ba.
a gidajensu, Ba mutuwa za a yi ba.
ba. Ba kuma cuta ce ta zo
Ba cuta ba ce ba ai.
Kawai yanayi ne ya sauya.
Da gaske ai.
A karɓa hakan.
Ai karaya ko faduwar mutum a rayuwa ba ƙarshen rayuwarsa bane ba. Kuma in kika duba kamar wannan matan da kika bada misali, wata da in kika duba duk wata atamfa
Hajiya ce ya ji ta leko daga bakin tagarta ta ce wance.
Eh, a cikin murya ta iko da kin san ku da kin san ku da san kasaita da san fantamawa a duniya.
Dora kaza. To hajiya.
To kuma yau ita ce hajiyar za ta ɗauko gyauto ta ɗaura. Ta sauko tsakar gida ta iza murhu.
Wataƙila ma ko ɗan gas ɗin nan na 12 kg babu a gida.
Ta ɗora tukunya.
Ta ɗora tukunya. Amma akwai irinsu waɗanda in kika je gidan, in kika same su, tamkar ba su taɓa zama a cikin daula ba. Akwai waɗanda kuma in ta sauya musu, in kika ga yadda suke tada hankulansu, abin sai ba su tada hankalinsu, su tada hankalin abokin zamansu, su tada hankalin yayansu. Su ba su yadda ba cewa babu abin da ba zai iya canja ba, shi kuma babu abin da ba.
Yanzu haka duniya za ta sai a yi mana dariya.
Yanzu haka duniya za ta Ai sai a mana. To wai baka duniyar da?
Allah.
To ai shine zai iya magance abin da za a yi maka dariya. Duk waɗannan abubuwan in suka zo suka samu ɗan adam, shi kanshi ka shiga irin wannan yanayin, kai tunani irin tunanin da ake buƙata, wallahi afuwa ce daga Allah subhanahu wataala.
Ka san kuma a cikin mu mutane akwai irin kasafin mutane da ake kiran su overthinkers, kamar masu damuwa da damuwar ba gaira babu dalili. Abu bai taka kara ya karya ba, ko kuma ya taka kara ma ya karya din, kai ba kai kake da ikonsa ba. Dama fita dai kai kake fita.
Gaskiya.
Amma samu Allah ne yake baka ka samu.
Haka.
To amma kuma sai ka wuni fa ne fa a kasuwan nan.
Eh, to wa kake ga?
Ko kobo fa ban yau fa ko cinikin kobo fa ban.
Ko Eh, ni ban ma san yadda zan tafi gida ba.
Wuni fa ne fa. To yanzu ta ya zan tafi?
Eh, to ita wannan saƙon nawaye. DJ mu je wajen masu sauraro. Allah sauƙi.
Mita 93.1 a zangon FM masu sauraro a kuke tare da mu ta cikin shirin mu tattauna. Shi ma wannan zai wuce. Layin mu na waya 02064460955 shine layin da za a iya samun mu akai. Har ma ku bugo waya ku yi tambayoyi ko kuma ba da gudunmawa akan abubuwan da muka tattauna. Akwai wani layin shi ma 02064460956, sai 02064460957, da kuma na ƙarshen sa 02064460958. Au, na manta akwai na ƙarshen su kuma dai. Hallau 02064460959. Kuna iya latsa ɗaya daga cikin waɗannan da na ambata ko kuma lalube ma a wayar ta salula. Za ku iya aiko da rubutaccen sako a dandalinmu na WhatsApp a layin nan na 09087126715. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Baba je ta Rasulu kai tsaye kuna tare da Abubakar kai dan bacci ƙofar kudu.
Na'am.
To Allah ya kara wa baba lafiya.
Amin.
Gaskiya na ji daɗin wani maudu'i da kuka tattauna. Duk da akwai wata rana lokacin da muka haɗu da baba yake faɗin wata magana, kuma maganar har yanzu tana tasiri a tattare da mu. Lokacin da yake cewa duk halin da za ka tsinci kanka to ka tabbata ka riƙe amana. Ko ɓangaren ma'aikatar ka ko ɓangaren aikinka ko ma ina ne a lokacin.
To, na ɗan bata layin ka ya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ba sanan. Assalamu alaikum. To, assalamu alaikum. Ikon Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To a dandalinmu na WhatsApp kamar yadda na faɗa za ku iya aiko da rubutaccen saƙo tun da layukan kamar gaddama suke ji. 09087126715 shine layin da za a aiko mana da rubutaccen saƙo. Wani ya ce Baba Bashi da Tara Rasul ina muku fatan alkhairi tare da fatan kuna lafiya. An ce wai ka nema ka samu shi ne arziki, shi ma arziki ne. Ba abin da yake so samun rai irin yadda ni da kuɗi na in je gidan mai amma sai na bi layi. Wai dan Allah a ina matsalar take? Ga tsada ga wahala. Ya kamata a ce tun da ya yi tsada to ya zama duk inda zaka je zaka samu. Muhammad Kainuwa Fage.
Gaskiya ne Muhammad Kainuwa Fage. Dole ne Ubangiji Allah kawo mana ƙarshen duk abin da muke ganin ya zama matsala, ya ba mu maslaha wadda za mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a kowane addu'a. Ita ce abin da ya kamata kullum in mun tuna mu gane addu'a Allah yana karɓar ta. Allah kawo mana sauƙi.
Amin. Akwai wannan, salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya ce sunansa Yusuf daga Farm Center. Tambayarsa ita ce, an ce idan Najeriya ta ciyo bashi za a ce ta karya darajar naira. To su kuma irin ƙasashen injir da ba da kuɗinsu suke amfani ba, yaya za a yi da su? Irin ƙasashen da ba da kuɗinsu suke amfani ba, yaya za a yi da su?
A to ai su wannan bai dame su ba. Duk da irin kuɗin da kake amfani da su, su dai suna da sharuɗan da sai ka yadda ka bi sharuɗan sannan sai yadda su ba da lamuni. Babu ruwan da wai ko kuɗin da kake amfani da su, ai su suna da sharuɗa. In dai ka bi sharuɗan su, ai buƙatar su ta biya.
Ya ce assalamu alaikum, fatan alkhairi gare ku kai tsaye daga nan Kagara da ke karamar hukumar Kafur ta jihar Katsina nake sauraron ku ta rediyo. Allah ya ƙara basira.
Muna godiya.
To muna godiya, a gaida mutanen Kagara. Ya ce Armani daga Minjibir, ina muku fatan alkhairi. To muna godiya, Malam Arma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ya ne? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ina gaida Rasul mai yabbata.
To ta Rasulu tana amsawa.
Mai wa Baba ba shi barka zuwa.
To muna godiya.
Hakkinka ne ka san me ke faruwa a kewaye da kai. Kasance da mita 93.1 Arewa.
Na'am.
Da Allah ina yi wa Baba ba shi tambaya cewa kamar da ya faɗa gaskiya ne. To yanzu wannan ƙasashe da suke sa wannan sharuɗa, to babu yadda za a yi a wani yarjejeniya daga baya a daidaita ko a sabanta sharaɗa da 'yan ƙasa za su samu waraka. Allah kuma da Baba ba shi lafiya da tara su gaskiya ne wa Ubadi Bala ko da ke magana.
To madalla.
Ai kawai abu ɗaya ne, mu aje kokon mu a gefe, mu nemo hanyoyi waɗanda suka fi sauƙi akan irin nasu. Su dai ba canza tsare-tsaren su suke ba, manufofi ne a shimfiɗa shekara da shekaru. Irin su Asusun Duniya nan tun shekara ta 1945 suke wanzuwa, bayan yaƙin duniya na biyu ba su taɓa canza manufofinsu ba. To ya za ka yi da su? Sai dai kai ka canza manufarka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Masha Allah, alhamdulillah. Ta Rasulu da kuma Baba Bashi kuma tare da Sadamin Siyaku LRC, kuma ina waya daga Kurna Tudun Bojuwa.
To muna jin ka.
Tambaya ta ga Baba Bashi, wata shawara zai biyo kamar al'ummar Najeriya, musamman talaka? Wata shawara?
Wannan layin nashi baya fita sosai, sai dai ya sake buguwa.
Ya ce to wannan maganar man Najeriya a koma ga Allah, saboda shugabanni sun san hanyoyin da za a gyara. Allah dai kyauta.
Amin.
In ji Lamin Garba ɗan Sitta.
Amin.
To sai wannan da yake cewa Haruna Banat Rijiyar Lemo yana mana fatan alkhairi.
Muna godiya.
To Muna godiya, Malam Haruna.
Haruna.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Layukan suna ɗan gardama. Ina muku fatan alkhairi, kuma ba shi tambaya ta ita ce, maganar da tsaffin shugabannin ƙasar nan suka yi za ta yi tasiri kuwa? In ji Muhammad Sani daga kasuwar Singa.
Amsa ce mai sauƙi. In mahukuntan sun ji sun yadda sun ɗauka sun yi a aikace, za ta yi. In sun ji sun yadda ba su yadda ba, ba su ɗauka ba, ba su aiwatar ba, to ba za ta yi ba.
Shawara ce ɗaukan
Eh, yawa, ɗaukar ɗaki ƙwarai da gaske.
To ya kamata mu ɗan Karkare a daidai wannan gaba saboda yanayi na lokaci, akwai shiri a nan gaba kaɗan.
karkare.
Masu sauraro, nan za mu sallama da ku a cikin makon. Muna fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu kamar yadda mu ma muka ji daɗin kasancewa tare da ku tsawon wannan lokaci a cikin ranakun da muke gabatar da shirin Mu Tattauna. Gaisuwa mai tarin yawa da kuma fatan alkhairi ga masoyanmu na kusa da na nesa. Muna godiya kwarai-kwarai da bazar ku muke taka rawa. Allah ya bar zumunci. To ba.
Akwai Sabo Abdullahi Fage wanda muke cewa Sabule, injiniya ne a Rediyo Kano. Akwai ma'aikatan da suke taruwa a cikin ofis ɗinsa suke saurara shirin Mu Tattauna, muna godiya. Akwai Abdullahi To a bakin Wafa dan Adaidaita Sahu wanda kullum yakan yi wa shirin nan. Duk sanda na wuce da mota sai ya ce Allah ba ku sa'a, muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma akwai saƙon kanta na Abba da sanan bakin Magon da Hajiya Salama da ke Ƙofar Nasara, muna godiya ƙwarai da gaske, da su irin su Anas masu kayan mota da ke nan titin Commissioner Road.
Da jami'an tsaron da ke kan hanya wanda kullum idan na wuce sukan ce mun amfana da shirin ka, Allah ya muku albarka. Muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai kuma ɗaurin aure na.